Akan wannan zikirin ka ce mene kuma da abin da zaka kafa hujja na zikiri akan shi da ya kai zikiri bayyana wajen Allah? Ai babu shi da wajen mutanen Allah. Ina yawan faɗi, har shaiɗan, ash-shaytanur rajim, da zai ce maka je kai tashabbufi da la ilaha illallah, la ilaha illallah, riƙe la ilaha illallah kai ta maimaitawa. To abin da za ka yi in kana so ka zama akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce to na karɓa, na gode, amma kai ɗin har yanzu ban yarda da kai ba. Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koya wa sahabinsa Abu Huraira. Sadaqaka wa huwa kadhubun, ya gaya maka gaskiya, babu shakka Ayatul Kursi abin da ya faɗi a kanta haka take, amma shi ɗin maƙaryaci ne. Suna kai uwa, kada mu shagala da waɗannan abubuwan, mu mai da hankali akan wannan zikirin, ya fi dukkan, ya wadatu daga kowane irin hujja. Sannan sauran 'yan uwa musulmi, mu buɗe watan shimfiɗan uzuri gare su. Idan dai manzan Allah, dan da yawa daga cikin shubuhan da ake riƙewa da shi, sai a ce yanzu wanda ya faɗi kaza a cikin janabin shehu shine zaka ce za a zo a haɗu a cikin wata maslaha tare da shi? To na san dai mun sani babu wani mai kishin addini, babu wani mai kishin addinin Allah irin kishin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ko akwai? Ka duba irin kishin manzan Allah da Allah, da irin wato yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yake yaƙi da duka mun sani. Mu tuna kissar ranar Uhudu, yanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan cikin halin da yake ciki, kusratu baqiyatuhu, yana cikin halin da yake ciki da duk aka sani, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abu Sufyan yana kafiri lokacin, ya tashi yana ihu, yana ashin wane na cikin ku ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah, Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, mu amsa mashi. Ya ce kar ku amsa mashi, ku ƙyale shi. Ya kira Sayyidina Abubakar, ya kira Sayyidina Umar, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kar ku amsa musu, ku ƙyale shi. Sai ya tashi yana murna, yana u'lu Hubal, u'lu Hubal. A wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa masa, saboda ya taba janabin Allah, ya taba tauhidi, ya taba hadarar Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa masa. Suka ce da me za mu amsa masa? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal. Ko yace lana Hubal wala Hubal lakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa masa. Suka ce da me za mu amsa? Yace ku ce masa Allahu maulana wala maula lakum. So manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake idan za a yi maganan kishinsa da hadarar Allah subhanahu wa ta'ala, ba abu ne da zai faɗi da harshe ba. Kar ka manta shi ne kuma saboda son zaman lafiya, son a zauna lafiya da kafirai masu bautan gunki, masu faɗin abin da suke faɗi a janabin Allah, har a wannan wajen an rubuta Ar-Rahmanur Rahim, sun ce ba su yadda ba, a goge. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a goge. Ko ranar sulhul Hudaybiya da Suhail ibn Amr yazo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a rubuta bismillahir rahmanir rahim, aka rubuta. Suka ce sun san dai Allah, amma ba san ar-rahmanu da ar-rahim ba, ba su yadda ba a rubuta bismika Allahumma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a goge, a goge sunan Allah ar-rahmanir rahim din, wa huwa rasulullah. Duk dan mene? Dan a sami sulhu. Ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ba da ƙofa, ya ba da dama har a abin da kowa zai ga cewa wannan mabda ne, wannan ba za mu daga kafa a kan shi ba. Janabin Allah din za a ce mu cire sunan Allah, ba mu yadda ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire, a cire, don a sami sulhu, don a sami haƙƙin dima, don a kiyaye jini, don a zauna lafiya. Saboda haka ashe ɗan uwa, zama lafiya, wannan zama lafiya ake nufi fa da kafirai, kafirai waɗanda rayuwarsu gaba ɗaya ta ginu akan wato shirka da Allah subhanahu wata'ala da faɗin munanan maganganu a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, janabin mahaliccinsa.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna lafiya da su, a fahimci juna. To balle balle mutumin da ya ce la ilaha illallah. Kuma ina son in gaya mana yan uwa, mutum ne yana ɓatanci ga janabin mai janabi mai girma a wajenka, yana nesa da kai, kai a matsayinka na mai kishin wannan janabin, abin da ya kamata ka so shine mai zai jawo ya daina wannan ɓatancin. To abin da zai jawo ya daina wannan ɓatancin abu ɗaya ne, shine kusantan juna da hiwa. Ku kusanci juna, ku tattauna tattaunawa ta ilimi, billati hiya ahsan, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ku tattauna da magana wanda yake mafi kyau, kila sai ya fahimci abin da kake nufi da abin da kake kai, sai ya daina wannan abin da yake yi na ɓatanci a cikin wannan janabin mai girma. Wa ya ci riba? Addinin Allah. Saboda amma idan ka ce ok, in sa loudspeaker a masallaci na, ya sa loudspeaker a masallacin shi, ya zage ni, in zage shi, ya zage ni, ya zagi duk abu mai girma a wajena, in zage shi, to me aka yi? Me aka yi? Kuma bayan an ci baya, waɗanda suke ba ni da shi ba, ba mu da su ba, suna gefe suna kallon mu suna mana dariya. Saboda uwa, mu gane wannan wajibi ne a kanmu, mu ɗaga tutan zaman lafiya tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mu ɗaga tutan kusantar da juna tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu ɗaga tutar rage zafin gaba da ƙiyayya, domin shi addinin nan fa manyan abubuwan da ke cikinsa a bayyane suke. Shi ne za ka ji malamai suna ce ma ad-daruriyu min ad-din, ad-daruriyu min ad-din. Wato kuma a cikin addini ad-daruriyu min ad-din ɗin nan ya ɗauki fiye da kaso 3 cikin hudun addini. Duk abin da yake daruri ne, to ba ma ya bukatan hujja, ba yanda za a yi, lalacewan fitra ce har za ta kawo a yi saɓani a cikinsa. In ba don lalacewan fitra ba, ba za a yi saɓani ba. Allah yana gaya mana kad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi inna Allaha qawiyyun aziz. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, al kitabu wal mizan. Malamai suka ce waɗannan abubuwan guda biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko tare da manzanni, abin da yake nufi, wannan ayar take nufi shine ma'aunai ne guda biyu Allah ya baka. Ɗaya don auna buƙatunka na duniya, ɗaya don auna lamarinka na tsakaninka da Allah da lahiranka. Amma saboda lalacewan fitra ta ɗan adam, Allah ne ya baka duka biyun nan, ya baka alkitabu, ya baka almizanu. Amma don lalacewan fitra ta ɗan adam, abin da ke auna bukatun duniya sai ya yadda ya bashi hankalinsa. Ka yadda ka ba abin da ke auna bukatun duniya hankalinka. Idan ka zo shago sayan shinkafa, in ka ga an rubuta 10 kg a jikin buhu, za ka ba da kuɗi, ka yadda wannan 10 kg ne, ba ka buƙatan ka ɗauka ka ji nauyinsa ko ka ƙirga. Iyakan abin da za ka buƙata, ƙila in mata kama ka ce a ɗaura a sikeli, shi ne almizan ɗin har yanzu. Ka ce a ƙara ɗaurawa a ma'auni, in aka ɗaura a sikeli ya nuna 10 kg, shikenan ka yadda, wai ka yadda da hukuncin mizan da hukuncin ma'auni. Idan gold ka je saye, in aka ɗaura ya baka gram kaza, ka yadda, ka sallama. In dai ka san ma'aunin lafiyan shi lau, to ka yadda da abin da ma'aunin nan ya auna ya faɗa, ba ka da jayayya da shi, saboda Abu ne da Allah ya baka dan auna lamarin duniyanka. To haka ya wajaba mu kasance tare da littafin Allah a asali. Wato na ce littafin Allah, ina nufin nassosin da suke qat'iyyatu dilalati a cikin littafin Allah, wanda suke bayyanannun dilala a cikin littafin Allah. Haka ya wajaba mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya faɗa a cikin lamarin addinin. Wannan lamarin duniya ne almizan. To a lamarin addinin mu shi ma haka ya kamata mu kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Alqur'ani ya ce, shikenan. Ko da abin ya saba da hankalinmu, ko da abin ya saba da tunaninmu, mun yadda, mun yadda, saboda faɗin manzon Allah ne. Abin ya wuce haka ma ƴan uwa, har abin da bamu gani ba ma, idan idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganin mana, mun gani. Ko duka mu mun san kisan Khuzaima, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo ya tsayar da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da wani balarabin ƙauye, ana magana a cikin lamarin ciniki. Ko balarabe ya ce, wa zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shaida? Khuzaima ya ce, ni ina ma manzon Allah shaida. Ya aka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa haka ne, ina shaida. Bayan an gama, manzo Allah sai san ce, ya aka yi kasa haka? Ya ce, Rasulullah, ba ka faɗa ba? Ai tun da ka faɗa haka ne, ni shaida ne, na gani. Ko na gani tun da ka ce. Ina yawan ga wa ƴan uwa, ina yawan maimaitawa, ko hadisin Hajjatul Wada, yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi mutanen Makka nan ina ne, suka yi shiru, ba su san ina bane. Suna jira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raɗa wa garin suna, shikenan shine sunansa. Ko wani waje ne nan? Suka shiru, suka ce har muka zaci zai ambaci wajen da wani suna daban ba wanda muka sani ba. Da ya ambata da wani suna daban ba wanda muka sani ba, shi kenan ya zama shine sunan wajen. Yau wace rana ne ba mu sani ba. To wannan yadda ka sallama wa mizan ƙwaƙwalwanka a lamarin duniya, haka ya wajaba mu sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙwaƙwalwanmu da rayuwanmu a lamarin duniyanmu da lahiranmu. Idan an sami wannan, to shikenan a za a rayu a cikin fitra. Wannan ita ce fitrar Allah subhanahu wataala. Ba za a sami saɓani da yawa tsakanin al'umma ba. Kuma za a yi ka ce, a to mun ji sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ma balul mashayikhi, su kuma shehunnai fa? Dan ka san yana daga cikin mughalatat din wasu ƴan uwa, sai su ce a'a, su sun bar ɗariƙar shehuwa ne, sun riƙe ɗariƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan ai shi gaya ne, amma ɗariƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riƙe. Idan hadisin a Bukhari ya zo, to ta hanyar Imamul Bukhari, ta hanyar malamin sa kila Aliyul Madini, ta hanyar haka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ɗariƙa. Ma'ana dai ba za ka iya tashabbusi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ta hanyar wani a cikin komai, a cikin komai. Ba wani abu da za ka iya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa face sai saboda wani ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma wani ya yi koyi da shi, wani ya yi koyi da shi, har aka iso kanka. Ko ba haka bane? Sai haka idan ka zo sai ka ce ta hanyar wani, ta hanyar wani. Daga ko karatun Alqur'ani ba, Qur'anin Allah, Qur'ani guda ɗaya, amma sai ka ce ƙira'an Nafi'u, riwayan Warshu, ɗariƙin Asbahani ko ɗariƙin Azraq, hanyar wani. Ko ba haka ba? Shi ne ɗariƙin da ake nufi, shi ne ɗari, watan ɗari hanyar da wane ya bi cikin abubuwan da aka ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma idan mutum ya ce, a to ni na bi hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kai ka sami wannan hanyar kai riƙe shi ka bi shi, ba ta hanyar wani ba ne? Ba abin da ake nufi kenan da wannan. Kuma shine za ka samu tun daga magabata, ka ji malaman Madina suna da fiƙihunsu, malaman Iraq suna da fiƙihunsu, malaman Iraq malaminsu Abdullahi ibn Mas'ud, dan abin da ya zo daga wajensa shi kenan za su riƙe. Malaman Madina malaminsu Sayyidina Umar da sauran irin su Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Thabit, afwan, Zaid ibn Thabit Da abin da ya zo daga wajensu za su riƙe. Malaman Makka, malaminsu Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, da abin da ya zo daga wajensa za su riƙe. Haka suka rayu sahabbai. Mutanen Makka, malamin su shine Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, abin da yake kai sai haka tsariƙan su na fahimtar addini tsariƙan Abdullahi ibn Abbas ne. Malaman Madina, tsariƙan su na fahimtar addini tsariƙan Zaid ibn Thabit ne, tsariƙan Sayyidina Umar ne. Shi yasa irin su Imam Malik, duk wata sunna da ba a santa ba zamanin Sayyidina Umar baya aiki da ita. Wato baya yana kaddamar da amalu ahlul Madinati akan ta, ba baya aiki da ita ba. Yana kaddamar da aikin mutanen Madina akan ta. Shi sunna dan ta zama a bar dogara a wajensa sai in ta shahara zamanin Sayyidina Umar, saboda malaman Madina ne. Ina fatan mun fahimta. Malaman Iraq, malamin sa Abdullahi ibn Mas'ud, duk abin da suka zo da shi kowa zai riƙe kowace fahimta, in dai ga fahimtar Abdullahi ibn Mas'ud shine fahimtar su. Wannan abin da ake nufi da tariq kenan, yanda yake a cikin Alƙur'anin nan, haka yake a cikin hadisi, haka yake a cikin fiqh, haka yake a cikin fiqhun zuciya. Da haka yan uwa, waɗannan abubuwa ne wanda a asalin fitra bai kamata a yi saɓani a cikinsu. Shi yasa kuma za ka ga duk masu inkari ga bayan Allah a cikin irin waɗannan abubuwan, da za ka sami wani abu tare da su, dukansu babu istisna'in ko ɗaya. In dai Allah ya sa suna ci gaba, to za ka samu idan yana shekara 21 da 2 da 3 yana matsakaicin malami ko almajiri, yana inkarin abu 100. In ya kai shekara 30, abin da yake inkari za su koma 80. In ya kai 35, abin da yake inkari za su koma 70. Idan ya kai 40, abin da yake inkari za su koma 60. To sai mu jira shi sai ya kai 80 ya daina inkari, sannan mu koyi da shi addini? Ban san ko fahimta ba. Sai mu jira shi sai ya girma, ya gama karatu, ya gane duka, sannan abin da zai faɗa mu ɗauka mai hujja. Muna gani ga shi yana ƙara gaba yana rage inkari, yana ƙara gaba yana ƙara ilimi, yana rage inkari, har ya kai 70. Ko ba haka yake faruwa ba? Ko ba haka yake faruwa ba? In ya taso yana shekara 20, kowa kawai duk wanda bai kan fahimtar da yake fahimta kafiri ne, kaulasan kaulasan kaulasan. Yana kaiwa 30 sai ga a ashe abin nan ba kafirci ba ne, da ba mu gane ba ne. To kaza da kaza ne dai za a iya kira kafirci. Ana nan ana nan har ya kai ilimin Ibnu Taymiyya, wanda za a ce ma fil jubbati illa Allah, ya ce kad yaqulu ha wa huwa ghayru ma'sum. To har ya kai ilimin Ibnu Taymiyya, in zai iya kaiwa Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, in zai iya kaiwa ilimin Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya, in ya ji maganar Abu Yazid al-Bastami, ma fil jubbati illa al-haqq ko illa Allah, ko kamar yadda ya faɗa, ya ce eh eh haka ne, zai iya faɗi gaira masumin, zai iya faɗi, yana da gaskiya, yana da abin da yake nufi. To zan bari sai ka kai ilimin Ibnu Taymiyya dan in koyi addini a wajenka? Kawai koyi wajen Ibnu Taymiyya mana da ya riga ya kai. Ban san ko an fahimta ba. Kuma shi ma yana da wanda ya fi shi. Suna kan uwa, kada mu ɓata lokacinmu a cikin waɗannan mughalafat ne. Mu mai da hankali cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, mu mai da hankali cikin riko, domin hanyar bayan Allah nan da kake gani, ita hanya ce da ta ginu akan wato ka karɓi halaye da ɗabi'un malami kafin karatunsa na takarda. Shine a ma'anan da ake nufi da akhz da talqin da soba da tarbiyya da duk abin da kake ji. Abin da ake nufi kenan, ka lizince shi, kana ɗaukan hawaluhu qabla aqwalihi, kana ɗaukan halinsa kafin ƙaun ɗinsa. Ko irin yanda mahaifiyar Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, ta gaya mashi lokacin da zai tafi wajen Rabi'a ibn Abdurrahman ɗaukan ilimi, ko ta ce ka je wajen Rabi'a, amma ka fara ɗaukan halayensa wanda ba su rubuta a takarda. Ba karatun takarda ba ne, karatun zuciya zuwa zuciya ne, kafin ka ɗauki iliminsa. Ko shi ne kuma abin da Imamu Shafi'i ya faɗa a cikin Shaibanun Ra'i, ya ce ga yanan dukkan mutane Sun mana sun tafi, muna ta karatun takarda, amma wannan mutumin ya wuce mu da wani abu da mu da muke ta bin takarda ba mu same shi ba, shine nutso cikin ma'anan ƙarƙashin harafin da ƙoƙarin aikata ɗabi'antuwa da abin da ke ƙarƙashin zahirin harafin. To abin da ake neman mu da shi kenan, yan uwa, shine kuma abin da duka suhba take nufi. In ka lura kuma ma, in ka lura, ai wannan shine karatun sahabbai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da yake karanta Alqur'ani, zukatan mushrikai na girgiza. Mushriki ba mushriki, kaga nisan mushriki da Allah, amma a karanta Qur'ani zuciyarsa ta raurawa. Ba maganar zuciyar mumini ake yi ba. Amma da kuma sai na Abubakar, ka san dai shine wanda a aya ɗaya ma sai da Allah ya kawo da mirin shi so 10 ko? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wannan sayyidina Abubakar din fa, inda za ka koma littafan hadisi ka ce duk suhuban da ya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin annabta, wanda duk abin da ya faru tun kafin annabta sashin sunna ne, in ji malaman sunna, ba malaman fiqh ba, a wajen malaman hadisi sashin sunna ne. To har waɗannan abubuwa da wanda suka faru a rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har wafatin shekara 23 nan, in ka ce sai na Abubakar da Allah duk a kawo maka abin da ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ka sami shafi 5 ba. Don mene? Don a aikace yake ɗaukan karatun yana isarwa a aikace. Ko a aikace yake ɗauka yana isarwa a aikace. To kuma sannan sai ka ji sahabbai sai a magana sai ce shi ya fi kowa ilimi. To ta ina fi kowa ilimi? Ta takarda? In dai ta riwayan hadisai ne, da Abu Huraira na wanda shekaran shi bai kai 3 ba tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da hadisi kusan 6,000. Ko ba haka ba? Ashe ba wai a cikin abin da yake takarda ne kadai ake nufi da wannan fin kowa ilimin ba, a aikace ne, a halin da aka koyo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma aka koyar. Su ma wanda suka koyar nan haka suke koyarwa da na bayansu, su ma su ɗauka su koyar da na bayansu a aikace wannan ɗabi'un da halayen haka har zuwa wannan jilin ba a daina ba, ba zai yanke ba. Ina fatan mun fahimta, ba zai yanke ba. To wannan irin karatun shine karatun gaskiya, amana, son adalci, kyautatawa, ƙin cutarwa, duk dai abin da ake kira makarimul akhlaqi ɗin nan, wanda manzo Allah sun sani ce inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq, wanda sahabbai suka koye shi a aikace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke koyar da shi, shi ake ce ma at-tasawwufu takhalluqan. Sannan kuma da sama da nan ta haƙoƙe cikin kamalin shuhudin zatin Allah subhanahu wa ta'ala, shine kuma tasawuf na tahaqquq, shine irin abin da zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana wa sahabbansa shaida da shi. A sayyidina Abubakar bai fi ku da wani abu ba, bai fi ku da kaza ba, sai da wani abu da ya zauna ya nutso a cikin zuciyarsa, ya kafu a cikin zuciyarsa. Idan haka yan uwa, abin da nake roƙonmu da shi a matsayinmu na al'umman musulmi, mu gane addinin nan, saɓanin abin da muke yawan zato, ina yawan faɗi, addinin musulunci abu ne fa ba mai wahala ba, ba mai wahala ba, kuma yana da jawanib da yawa. Yanda addini ya haramta sata, ya haramta zina, ya haramta shan giya, haka addini ya haramta cin naman ɗan uwanka musulmi. Yaya kake mu'amala da wannan haram ɗin? Ya kake yi da wancan?
Kuma mafi yawan wanda za su shiga cikin wuta ranar kiyama, Allah ya kare mu, za su shiga wuta ne saboda abubuwan da suke ganin su ƙananan laifuka suka raina su, alhali manya ne a wajen Allah. Kana raina su, kana ganin su ba wani abu ba, alhali abubuwa ne masu girma na zunubi da laifi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da ake zuwa zawiya dan a koya ke. Ana zuwa zawiya don a koyi ya za a kankare zuciya, ya za a raba zuciya daga waɗannan munanan sifofin. Idan ka zo zawiya baka koyi waɗannan ba, to alkhairi mai yawa ya wuce ka. Ba raddada zikiri da halshe shine ainihin manufa ba. Wannan abin da kake ambata ya zama ɗabi'anka, ya zama sifanka, kai tahalluki da shi, shine abin da ake nufi. Da haka yan uwa, mu ƙara dagewa, mu ƙara ƙoƙari, mu ƙara tashabbufi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mu ƙara ɗauke himma daga mutanen da suke neman su ɗauke hankalinmu. Mawaƙin Larabci yana cewa: "Law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari." Da a ce kowane kare ya yi haushi, za ka ɗauki dutse ka jefe shi, da sai dutse ya yi wuyan da dutse ɗaya gol ɗaya, dutse ɗaya zinari ɗaya. In kana neman dutse sai ka ba da zinari don ka jefi kare, sai ka ba da zinari a baka dutse ka jefi kare. Saboda haka ba duk kare ake jifa in yi haushi ba. Abin da ya fi dacewa, abin da ya fi dacewa shine shagala da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, shagala da abin da zai haɗa kan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, shagala da yaɗa alkhairi, yaɗa alkhairi cikin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan uwa, addinin nan fa, ina faɗin wannan maganan ina maimaita, har yau ban ji wanda ya ce ba haka ba ne. Addinin nan abubuwa uku ne, abubuwa uku ne: mu'amalan bawa da mahaliccinsa, mu'amalan bawa da sauran halittan Allah har da kansa, mu'amalan bawa da kaun da Allah ya halitta masa, wannan kaun ɗin, wannan duniya. Abin da kake nema cikin mu'amalanka da mahalicci, tauhidi, tauhidi. Abin da kake nema cikin mu'amalanka da halittan Allah, tasfiyatul qalbi, tazkiya, tazkiyatun nafsi, tazkiyatun nafsi, gyaran zuciya. Abin da kake nema cikin mu'amalanka da duniya, umran, gina ta, raya ta, ci gaba da kiyaye ta, wannan duniya. Saboda haka a je kasuwa a yi sana'a don Allah sashin addini ne. Shi yasa a masallaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara koyar da sana'a, entrepreneurship ya fara koyarwa. Kuma bayan ya koyar, ya ce wa wanda ya koyar ɗin, "Ka je, na ɗauke maka zuwa sallan jam'i kwana 15. Izhab wala arayannaka 15 yawman." Ka tafi, karka yadda in ganka kwana 15, kana daji kana yo itace, kana dawowa birni kana saidawa, kana koma daji kana yo itace, har sai ka zama mai dogara da kansa. Saboda haka shi ma sashin addini ne. Matsalar da take cikinsa guda biyu: a gina shi ba yanda Allah ya yi umarni ba, a gina mu'amalan akan zalunci, akan riba, akan cuta, akan keta, akan algushu da sauransu, ko kuma a sami abin da za a samu a ciki a ciyar ba yanda Allah yake so. Ka gama wahala, ka gama wahala kana acaɓa ko kana tura baro, ka sami kuɗi ka je ka sai abin shaye-shaye, ko ka je ka bai wata matar banza haramtacciya ko makamancin wannan, to kaga ya zama amilatun nasiba. Allah ya kare mu da tasla naran hamiya. Kar ka bari ka wahala ka sami kuɗi a wahalce ka ciyar a abin da Allah bai yarda da shi ba. Kar ka bari haka. An maka wayan so biyu.
Idan ka samu a wahalce, to yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka saka kowane kwabo cikin wannan kuɗin cikin abin da ka san akwai yardan Allah cikin wannan abin. Sai zama ka ci riba, ba kai wahalan banza ba. Da haka Umran shi ma sashin abin da addini yake umarni da shi ne. In an zo masallaci wata rana ko zawiya aka ce za a koya mutane sana'a, ga shugabanmu mai girma ta cikin Yawuri, tun daga Sokoto suke tare da mu, Allah ya saka musu da alkhairi ya ƙara soyayya, da duk shugabanninmu na Ansaruddin da suke ta ɗawainiyan tarbonmu da sauransu, Allah ya bada lada. Na tabbatar idan khalifa ya nema ko bai nema ba ma, in Allah yadda za su iya kawo mana abubuwa da yawa na amfani. Kar ka ɗauka sai an kawo maka kan nashi an ce kwafe nan, ɗauke nan, sannan aka zo da abin da ke zawiya. A'a, su zo mana da abubuwa na taimakon matasa da koya masu dabarun sana'o'i da koya masu yanda za a yi wasu abubuwa da za su ci gaba a rayuwarsu. Shi ma sashen abin da aka assasa zawiya dan shi. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, ina yawan faɗa wa 'yan uwa, Shehu ya faɗa ƙarara, ya ce ya assasa madinarsa akan abu uku ne. Masallaci, watan ibara ne an zikirin Allah da abin da yake tattare da zikirin Allah. Makaranta ibara ne an wajen ilimi, ilimin nan kuma na duniya da lahira. Da gona ibara ne an wajen sana'a da koyan yadda za a dogara da kai. Waɗannan abu ukun su ne madinan Shehu radiyallahu anhu. Masallaci, zikirin Allah, ambatan Allah, sallah, qiyamul layl, karatun Qur'ani, ibada. Inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa dhikri wa qira'atil Qur'an. Ko makaranta, raya ilimi da haɓaka shi. Kuma Shehu radiyallahu anhu, kowa ya san ba abin da yake nema da babu a cikin sa radiyallahu anhu, kuma ya tabbatar mana haka a cikin yadda ya tarbiyyanci Shehu Barhama Job. Amma har yanzu akwai ragowar malamai mutanen Murtaniya wanda suke karantar da har da 'ya'yan Shehu radiyallahu anhu, har da duk sauran almajiran ilimi a makaranta, su ake ɗaukowa daga Murtaniya ana ajiye suna zuwa. Kai, daga baya ma Shehu ya ƙara har daga ƙasar Misira aka riƙa kawo malamai. Ko da yake a zamanin Shehu an dai ɗauki 'ya'yan 1963 an tura su ƙasar Misira su je su ɗauko ilimi. Wannan duka sashen makarantar ne. Ko shi yasa a 1968 Shehu radiyallahu anhu, bayan sun fara karatu sun yi shekara 5, ya je ya ɗauko Shehu Nazir, ya zo ya buɗe mahadin Sheikh Abdullah, ya ce na sa ka a nan ka zo ka kula min da wannan makarantar, daga abin da ka koyo kai ma a Alƙahira, irin tsarin karantarwa da gani a can, zo ka tsaya akan wannan kai ma. Abin da wannan yake nuna mana yadda Shehu radiyallahu anhu ya muhimmanta ilimi, kuma duka nau'o'in ilimi, duka nau'o'in ilimi, ba wani bambanci tsakanin ilimin da za a koyi yadda za a gyara addini da ilimin da za a koyi yadda za a gyara rayuwa, sai gwargwadon abin da aka fi bukata a cikinsu. Idan al'umma ta fi buƙatar likita, to shikenan yanzu likitanci shine priority, shine aulawiyya a wannan lokacin. Sannan gona kuma, ba wanda aka ce kai an ɗauke maka, zauna a masallaci kawai, kar ka je makaranta da gona, ko zauna a makaranta kawai, kar ka zo masallaci da gona, ko zauna a gona kawai, kar ka zo makaranta da masallaci. Kowa da kowa dole a gan shi lokacin masallaci a masallaci, lokacin makaranta a makaranta, lokacin gona a gona. To abin da aka assasa, to kuma ba wai sai in za ka assasa Madina ba, kowace zawiya Madina ce. In za ka assasa ta, ya wajaba ta assasu akan wannan ginshiƙan guda uku. Kuma gona ba dole sai gona, in zamani ya ci gaba. Abin da ake nufi da gona, sana'a, hanyar dogara da kai, hanyar dogara da kai, wanda yake ya wajaba mu'assasa wannan abin. Shi yasa ɗazu da Maulana Khalifa ya gaya mun wannan mashru'i, na ce to ni abin da nake gani a nan wajen, kuma balle alhamdulillah Allah ya sa ga shugabanninmu a wajen, duk da ba su faɗin abin da za su yi, ba su faɗi saboda amma mu in suka faɗa za mu ɗauke shi a babin kwaɗaitar da saura cikin aikata alkhairi. Ni dai a ƙalla takdiri na, Aƙalla ƙaddarawa na wannan barandan ya yi kyau a zamanance, a zatona, ni ban san kuɗi ba, amma a zatona dai miliyan 10 zai iya mai da wannan barandan na zamani, a zatona. To ni kuma na tabbatar cikin minti 10, cikin minti 10 a wannan wajen za a iya samar da miliyan 10. Na tabbata in mun so mu samar, in mun so mu samar. In ba mu da miliyan mutum 10 a nan da kowa zai iya ba da miliyan 1, lallai lallai muna da mutum 20 da kowa zai iya ba da 500,000. Idan babu su, akwai mutum 40 da kowa zai iya ba da 250,000. Idan babu su, wallahi akwai mutum 100 da kowa zai iya ba da 100,000, zai iya ba da 250,000 nake so in ci. Idan babu su, akwai mutum 100 da kowa zai iya ba da 100,000. In ka ga babu, babu ai babu niyya ne. In ka ga babu wannan, to babu niyya. Wanda kuma Shehu radiyallahu anhu haka ya assasa masallacinsa. An ce shugaban wata ƙasa, ko Libya ko Algeria ko Tunis, ya taɓa aiko wa Shehu, na fi zaton Libya, cewa zai ɗauki nauyin ginin masallaci gaba ɗaya. Shehu radiyallahu anhu ya ce a'a, baya so. Abin da yake so, yana so ya bar almajiransa, kowa da kowa ya sami rabo komin ƙanƙantansa cikin wannan aikin na ginin masallaci. Saboda uwa, wannan ma sashin abin da aka assasa zawiya ne a kansa, sashin abin da aka assasa masallaci ne a kansa. Shi yasa zaka ga mu lamarinmu, alhamdulillah, in ka ga mun yi rauni dai, sai dai dan rauni a cikinmu, amma ba a san mu da yawace yawacen bara, a gan mu a ofishin wani, a gan mu a ofishin wani, mun zo roƙon ai mana wani abu ba. Ba layin mu ba ne. Duk abin da muke ƙoƙarin yi, tsakaninmu da junanmu muke samar da shi. Naka yan uwa, Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu. A banzaci zan ce wani abu ba, saboda ina tare da malamai sosai da na so a ce su su ɗan yi jawabi maimakon ni abin da zan faɗi. Ga Dr. Usama a bayana, ga Dr. Idris a gefe na, dukansu manyan malamai ne, shugabanni, jagorori cikin aikin alkhairi. Na so a ce su ne suka yi jawabi maimakona, amma dai a taƙaice uwa, abin da nake mana kira zuwa gare shi da farko shine babu abin da zai yiwu sai mun haɗa kawunanmu. Babu abin da zai yiwu sai mun haɗa kawunanmu. Kar mu ɗauka mu zo zawiya mu halarci zikirin Juma'a mu tashi, sai wani sati mu dawo mu halarci zikirin Juma'a shine abin da ake nufi da haɗin kai. Sai mun zama lokacin da za mu bar zawiya za mu aje zuciyarmu a wajen, watan duk inda muke zuciyarmu tana ɗamfare da zawiya. Damuwarmu ya za mu taimaki juna, ya za mu ta'awun tsakaninmu cikin magance abubuwan da ke damunmu, sashin addininmu ne, sashin addininmu ne. Kada mu wasa da wannan. Shi yasa ina yawan faɗi, ina yawan faɗi, kuma kila zai zama ƙarshen abin da zan faɗi a wannan wajen. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wa da dama daga sahabbai alkawarin aljanna: wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne, wane ya shiga aljanna. Amma abin da mutane da yawa ba su cika mai da hankali su lura ba, wai waɗannan wanda kuma ya wajaba da kaji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai kaza zaka shiga aljanna, ko ya ce wane ɗan aljanna ne, to sai ka zama irin Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Ko da kaji an ce wane ɗan aljanna ne, sai ka tashi ka ga wai me wanan nan yake yi ya zama ɗan aljanna. Ko ba wata rana wani ya shigo, zai shigo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wani ɗan aljanna zai shigo muku ta nan ƙofa. Sai wani ya shigo wanda ba su ba san shi da wani ƙoƙari da ijtihadi ba, suka yi mamaki ta ya wannan ne za a faɗa. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya tashi ya je gidan mutumin, ya je ya ce mashi wallahi, ya dai dan faɗi wata magana, ya ce na dan sami wani matsala ne da mahaifina, ina son da Allah ka taimaka ka bani dama in zauna tare da kai. Ya ce ga waje ka kwanta. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, yana so ya ga me yake yi ya sami wannan zama ɗan aljanna. Shine mahallu shahidi na kawai wannan wajen. Idan an ce wani, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wani ɗan aljanna ne, to abin da ya kamace ni da kai sai mu duba mu ga wai wani ɗan aljannan nan me yake yi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗan aljanna ne.
Sai ni ma in ƙoƙari in yi, tunda dai ba jira kake yi sai wani hadisi ya zo ya ce kai ma dan aljanna ne ba. Sai kai ƙoƙari kai irin aikin wanda aka ce shi dan aljanna ne, ko ba haka ba? To mu duba mu gani, duka waɗanda aka ce 'yan aljanna ne, wallahi ba yawan kiyamun laili ba ne, ba yawan zikiri ba ne, tare da girman zikiri da kiyamun laili. Dukansu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce 'yan aljanna ne, zaka samu wani abu suka yi na sadaukarwa, ko da rayuwansu ko da dukiyansu ga addinin Allah. Da shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ɗan aljanna ne. Har akwai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shikenan, an sa hannu a takaddansa, duk abin da zai aikata da zai aikata bayan yau ba zai cutar da shi ba. Wani ma ya je ya aikata din, ya aikata wani abu mummuna inda ni na aikata. Aka zo aka ce, ya Rasulullahi, ba mu dama mu da kansa. Ya ce ina? Ya ce ya je Badaru, ce ya je Badru. Wa ma adraka la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala if'alu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. To sura kayan uwa, sai mu duba mu ga me za mu yi mu yanzu mu sami irin wannan yardan ko makamancinsa. Ba su ƙare ba, ba su ƙare ba. Zawayan nan da muke gani ba kawai mahaɗa ne domin zikiri ba, a'a, mahaɗan zukata ne domin haɗuwa cikin dukkan rayuwarmu na duniyarmu da lahirar. Mu yi ƙoƙari mu haƙƙaƙa wannan, mu yi ƙoƙari mu haƙƙaƙa wannan, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da wannan. Ba wani abu sunan shi wani ya rasu a zawiya 'ya'yan shi sun zama marayu matukan muna raye. Idan ya rasu wani mutumin zawiya ne, Allah ya karɓi ransa, to 'ya'yansa 'ya'yan kowannenmu ne. Ba maganan wani yana rayuwa ya sami matsalan karayan arziki ɗan zawiya, a'a, bai yi karayan arziki ba. Mu haɗu mu tara mu mashi karo karo, wanda aka ce da shi giwa ta fi kowa nama ko, har sai mun tada shi. Idan shawara yake nema, mu nemi wanda za su bashi. In bai riƙe hannu yake nema, mu nemi wanda za su riƙe masa hannu. Idan jari yake nema, mu san yadda za a bashi, saboda dai zawiyar mu ta ci gaba da zama mai ƙarfi a dukkan fuskoki. Ba abin da zai gagara ba ne. Kuma wannan aikin matasa ne, aikin matasa ne. Saboda haka matasa, kalubalen ku, kalubalen ku, abubuwan da kuka sani mu ba mu sani ba ma, na tsari da yadda ake gudanar da abubuwa, da yadda za a iya haɗuwa a zama al'umma, a zama al'umma mai ƙarfi. Kun san abu da yawa da mu mun yi nisa da sanin su. Saboda haka ku yi ƙoƙari don Allah ku ƙarfafi wannan mu'assasar ta yanda duk abin da ake sanyi, ba wani abu da za mu jira wani daga waje, kowane ne ya zo ya mana. In ya zo, sai dai ya same mu akan hanya, ya sa hannunsa shi ma cikin alkhairin. Sai dai ya zo ya tarar da mu a hanya, amma ba ya zo ya same mu muna jiran shi ba. Kuma ba abin da zai gagara ba ne, ba abin da zai gagara ba ne. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya karfafe mu. Shugabanni, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, abin da suke tsaye a kai na alkhairi, Allah Ubangiji ya ci gaba da karfafan su. Mu kuma Allah ya sa mu zama wato sanad, wato majingina mai ƙarfi gare su, da za mu karfafe su cikin wannan amanar da Allah ya ɗaura masu, cikin wannan amanar al'umman da suke ɗauke da ita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.